Ka zama shugaban jam'iyya, ba a yi ma bakin ciki ba. An zo za a bada mukami a can, ka ɗau ɗanka ka bayar. An zo za a bada mukami a can, ka ɗau ƴarka ka bayar. An ƙara zuwa wani, ka ƙara ɗaukan ƴarka ka bayar. To mu da iyayenmu ba su yi gwamnoni ba, ba su yi shugabannin jam'iyya ba, muke gwagwarmaya a jam'iyyar nan. Ni yanzu jam'iyyar nan na kashe mata kuɗi ya fi miliyan 50. In kuma kana tantama, ka je ka tambayi Nasiru Gawuna. Da mu aka tallata portfolio local government, kuma tun da muke a jam'iyyar APC kuɗin mu muke ɗaukowa na kasuwa muke kashe mata. Malam, kullum ana mana dariya, mun kashe wa jam'iyya kuɗi, mun ɓata lokacin mu, kuma aka gama gwamnati shekara 8 babu wani mahaluki da yake jam'iyyar APC da zai kawo sunan mu da naira 1000 da zaka ce wai ko kai mana hanya. Abin alheri ba an ka zo ka ce su taimaki wani ko su taimaki wani, ba za su yi ba. Sunana Sadiq Ali Sango, matashi ɗan gwagwarmaya jam'iyyar APC jihar Kano, ƙaramar hukumar Gwale, mazaɓar Ɗorayi.
To Malam Sadiq, me yake tafa da kai?
Na zo wannan fili raina a ɓace da ni da jama'a matasa na jam'iyyar APC bisa yadda muka ga wasu mutane ƙalilan sun mai da jam'iyyar nan a aljihunsu, sun mai da ita aljihunsu, suna amfanin kansu da kansu da ita. Wannan yarinyar da aka ba wa darakta a wannan ma'aikatar ta Northwest Development, magana ta gaskiya, mu matasan jam'iyyar APC muna Allah wadai da wannan ba da mukami, ko ba mu ji daɗi ba, saboda zai kawo wa jam'iyyar APC faɗuwa zaɓe ne a 2027.
Kamar menene ya ja hankalinku kuke wannan batu?
Duba da yadda muka ga mutane da suka sha wahala a jam'iyyar APC suka yi takarkaru tun daga kan takarar gwamna. Muna akwai waɗanda suka yi takarar gwamna suka faɗi, akwai waɗanda suka yi takarar sanata suka faɗi, akwai waɗanda suka yi takarar majalisar tarayya suka faɗi, akwai waɗanda suka yi takarar majalisar jiha suka faɗi, akwai waɗanda aka zo aka shiga zaɓe da ƙananan hukumomi suka yi takarar ciyamomi, suka yi takarar kansiloli, gaba ɗayansu suka faɗi. Ga kuma 'yan kasuwa da shauran 'yan gwagwarmaya da suka wahalta wa jam'iyya da aljihunsu da lokacinsu da ƙwaƙwalwarsu. Mu ɗin nan tun jam'iyyar nan tana CPC da mu aka ƙirƙiri APC. Ni asali ɗan CPC ne. Mahaifina ma a 2011 chairman party ne na local government na jam'iyyar CPC. Muka saryar da certificate ɗin jam'iyya, muka zo aka yi APC. Amma ba a duba mutanen da suke shan wahala ba, a zo a ɗauko wata a bata wacce bata da access da mutane ma 'yan jam'iyya.
A daidai lokacin da kuke wannan batu, su kuma wani ɓangaren suna cewa kamar an aje ƙwarya a gurbinta, kasancewar a yadda suka bayyana kamar tana yin abubuwan da ya kamata a ce an bata wannan mukami.
To duk jihar Kano ba wanda yake abin da ya cancanta a bashi a mata sai ita. Ina 'yan 19 na jam'iyyar APC yawo suke har aka gama gwamnati, yawo suke a kafa, ba su yahuza su ya ba su hanyar gidan gwamnati, ba a taimake su ba, ba abin da aka yi musu. In ma so ake a ba mace, a ɗauko ta a cikin 'yan 19 mana. Kuma ina shuwa woman leader ta mazaɓu 484 da muke da su a jihar Kano, su ba su sha wahala a jam'iyya ba? Ina woman leader na local government 44 da muke da su a jihar Kano, su ba su sha wahala a jam'iyya ba? Su ba a kafa jam'iyya da su ba?
Amma kamar ana buƙatar wanda yake da gogewa musamman a fannin da ya danganci wato taimakawa al'umma da sauransu, yasa aka yi wannan mukamin.
To kai ai dan jarida ne, ga mun gogewar ta.
A kai ya kamata a ce
A to ai ni ba san goge ba. To ai rashin gogewar ne. Da na san ta goge ba sai mu zo mu taya ta munna ba. Ai rashin gogewar ne. Yanzu ka zo ka ce kawai kai ka zama shugaban jam'iyya, ba a yi ma bakin ciki ba. An zo za a bada mukami a can, ka ɗau ɗanka ka bayar. An zo za a bada mukami a can, ka ɗau ƴarka ka bayar. An ƙara zuwa wani, ka ƙara ɗaukan ƴarka ka bayar. To mu da iyayenmu ba su yi gwamnoni ba, ba su yi shugabannin jam'iyya ba, muke gwagwarmaya a jam'iyyar nan. Ni yanzu jam'iyyar nan na kashe mata kuɗi ya fi miliyan 50. In kuma kana tantama, ka je ka tambayi Nasiru Gawuna. Da mu aka tallata portfolio local government, kuma tun da muke a jam'iyyar APC kuɗin mu muke ɗaukowa na kasuwa muke kashe mata. Malam, kullum ana mana dariya, mun kashe wa jam'iyya kuɗi, mun ɓata lokacin mu, kuma aka gama gwamnati shekara 8 babu wani mahaluki da yake jam'iyyar APC da zai kawo sunan mu da naira 1000 da zaka ce wai ko kai mana hanya. Abin alheri ba an ka zo ka ce su taimaki wani ko su taimaki wani, ba za su yi ba, ba za su yi ba. Sun mai da jam'iyya kawai aljihunsu, sun sa ta a aljihu. Kuma wannan abin da nake hangiya zai kada gwamnatin Tinubu ne a 2027 in dai ba a gyara ba.
A gefe guda kuma akwai ɓangarori da dama wayanda ake ganin kamar suna da amfani ko kuma suna aiki wa al'ummar ku, wanda har suke cewa za su iya kawo wa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ƙuri'un da ake buƙata a zaɓe mai zuwa.
A jam'iyyar APC, 'yan siyasa na ƙasa, 'yan gwagwarmaya Akwai su. Amma yadda ake treating ɗin jam'iyyar APC a arewacin Najeriya da jihar Kano ba daidai ba ne. Misali zan maka yanzu, mazaɓu 484 ne da mu, ina za ka je ka ga ofis ɗin jam'iyya? To wannan ɗan jam'iyyar da bai san hanyar Abuja ba, wajen wa za shi? Da wa zai tattauna? Da wa yake mitin? Shi kansa shugaban jam'iyyar nan na ƙasa tun da ya zama kantoma har yanzu bai yi nak mitin ba. Har yanzu bai yi nak mitin ba. Jam'iyya ta mutu a mazaɓa a jihar Kano, ta mutu a local government, ta mutu a jiha. Ba local government ɗin da aka je ka ofis ɗin jam'iyya ma neman sa ake. Gaba ɗaya local government ɗin da suke da ofis ɗin jam'iyya a jihar Kano 'yan ƙalilan ne.
Ko za ka iya lissafo mana wasu abubuwa da kake gani idan aka yi su za a tafi yadda ake buƙata?
Ai na farko malam, a cire Ganduje daga shugaban jam'iyya ta APC, saboda shi ya mai da ita kawai shi yake amfana wa kansa. Yanzu misali, da abin da muka sani a shekarun baya, ofis ɗin jam'iyya na national ofis ne da zaka je ka tadda ɗan Enugu a ciki, ɗan Bayelsa, ɗan Taraba, ɗan Katsina, ɗan Kano. Zaka je ka tarar da matasanmu na jam'iyya na ƙasa suna da zumunci. Ko tafiya kai wata jihar ka je larura ta same ka, in ka kira wani zai ce ai akwai wani, zai kira shi. Amma yanzu ya koma ofis ne na local government guda biyu, municipal da Gwale. Ka zo ka sa wasu mutane wanda ba su jin turanci a cikinsu, ba su mutum uku ba. Iya wanda ka sani yan lere da aka yi gwamnatin jihar Kano ta shekara 8 baya da su, su ne dai a ofis ɗin jam'iyya. Duk shauran kuma yan jihohi sun zuba masa ido, jira ake sai ranar zaɓe ta zo. Zaka ga ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Amma yanzu idan aka zo aka duba cancanta, tun da kantoma ne, ka sauka ka zo a yi zaɓe, ka ba wanda ya cancanta, wanda ya cancanta ya zo a treating ɗin jam'iyya yadda ya kamata.
Amma me yasa a lokutan baya ba ku zauna da su kun nusar da su irin matsalolin da suke faruwa baya don ganin an gyara?
Malam, ta ina za ka zauna da su? Ta ina?
Ai akwai hanyoyi da dama wanda za ka miƙar da saƙonka.
Ai akwai 'yan riga da stati, 'yan lele, 'yan lele. Mu 'yan siyasa ne na ƙasa, 'yan gwagwarmaya da muke daga akwati, chapter, mazaɓa zuwa local government zuwa jiha. Mu muke zama da na ƙasa, 'yan gwagwarmaya. Malam, yanzu in muka fito maka da mutane rigunansu duk sun musu yawa, 'yan jam'iyyar APC, kuma an san su, kuma da su aka yi rigingimu a akwatunan zaɓe, amma ba a kula su, ba a sauraron su. Malam, nan fa aka zo aka ce zaka ga an ce wai ana abin jam'iyya a local government ɗinka. Malam, in zaka ƙirga mutum 50, kai da ka san 'yan gwagwarmaya waɗanda suke dangwala ƙuri'a ranar zaɓe, ba za ka ga wanda ka sani ba.
Wasu za su iya cewa kamar adawa ce wannan kake yi nunawa ƙarara, kasancewar akwai wayanda suke yin na'am shi kuma da shugabancin jam'iyyar na APC a ƙasar gaba ɗaya.
Mu ba adawa muke da shi ba, gyara kayanka ne. Mu ɗin nan muna kishin jam'iyyar nan, saboda kishin ta da muke ba muke ɗauko kuɗin da muka samu a kasuwa muke kashewa. Gyara kayanka ne, ba zai zama sauke mu raba ba. Yau jam'iyyar nan idan ta daɗi sun fi cin amfanin ta. Jam'iyyar nan ta taimake su, jam'iyyar nan ce ta mai da shi gwamna, jam'iyyar nan ce ta mai da shi shugaban jam'iyya, jam'iyyar nan ce ta haifowa da wasu mutane suka arziki malam, suka amfana. To a zo a yi abu, a aje ƙwarya a gurbinta. Ka zo malam ka ce kana neman wa ka ɗauko mutanen da za su taimaki 'yan jam'iyya na ƙasa. Amma yanzu ɗan jam'iyya da yake ƙasa malam, idan larurar 50,000 ta kama shi malam, to ka zo ka ba mace, waye zai tafi gidanta? Wataƙila mata aure ce, ta ina za ka fara a nemo ta? Amma inda an ɗauka a cikin 'yan gwagwarmaya, 'yan jam'iyyar APC, 'yan jam'iyyar APC mata, an samu wata woman leader a mazaɓa ko a local government ko a matan jam'iyya da suka yi gwagwarmaya suka sha wahala. Wasu ne fa 'yan 19 sunansu malam, nuna su ake ane musu dariya saboda shan wahala da suka yi APC. To suna ina? Ka nemo su mana.
Yanzu me kuke buƙata a yi?
Ta haƙura ta yi resigning da kanta ko kuma a janye sunanta. Kuma wallahi tallahi Sanata Barau, ba mu ji daɗin wannan abun ba. Dan ni na tunanin wallahi Sanata Barau, yadda ka tsaya kai da fata aka ƙirƙiro Northwest Development ɗin nan saboda a kawo arewa ta yamma ci gaba, saboda a kawo mata ci gaba, na ɗauka za ka tsaya kuma ka dage aka kawo wani mutum, wani dattijo nan wanda muke sa ran yayi abin arziki. Wani ɗauka za ka tsaya kowanne sai an tantance. Wallahi kai ma Sanata Barau da kai sainin a takardar nan ba mu ji daɗi ba, ba za ku koya ma ba. Mu 'yan jam'iyyar APC mun jawo shinka, ko da ba ma tare da kai ba mu ji daɗi ba wannan abin da kai, saboda kai ne zaka iya kare mutuncin Northwest ɗin nan, muke sa ran zaka kare mutuncin jihar Kano, kuma ka zo abin nan ka bashi ya zo ya wuce. In ƴaƴa in san kai ake, kai baka da ƴaƴa, ƴaƴan ka ma ba maza ba ne, me yasa baka kawo su ba? Ko shauran mutane su ba su da ƴaƴa a cikin jam'iyyar APC?
Wasu za su iya cewa wannan abu da ake yi a cancanta ce ta sa fa kusan ake zaɓar mutane waɗanda ake ganin sun dace da wurin domin su jagoranci wannan hukuma.
Wallahi a wannan tsarin na jam'iyyar APC jihar Kano babu cancanta, san rai ne a cikinsa.
Idan cancanta ne malam, ga mutane nan, ga wane, ga wane, ga wane sun yi takarkaru malam, wani ma da ƙuri'a 5 ya faɗi zaɓe. Kaga jama'arsa suna son sa, al'ummarsa suna son ta. Ita wannan a ina ma take zaɓen? In suka raka baba zaɓe a cikin gida suke zama, a cikin gida suke zama. Ta zo ta ana ba mutane mukami marasa rijistar zaɓe ma, marasa rijistar zaɓe malam, duk ga 'yan jam'iyya. Ni wallahi malam, in na ga 'yan jam'iyya na ƙasa da suke shan wahala, wallahi sai kuka ya kama ni, sai na ji kaman ne kuka. Ka ga mutum ka san shi jiya yana cikin wadata, cikin arziki, amma da rigarsa duk ta masa yawa. Daga ina za ka harka APC? Ina za ka harka APC? Malam, har a kafa mutane suke zuwa taron APC nan fa. Babba ya dinga kiran mutane suna zuwa taro Audu Baƙoyi malam, mutane suna tahowa a kafa suna cincirin. To duk ina waɗannan mutanen? Ba za a kalle su ba? An manta? To kana jin mutane, in dai aka tafi a wannan tsarin ba a gyara ba, ina tabbatar maka wallahi jam'iyyar APC faɗuwa zaɓe za ta a ƙasa gaba ɗaya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.